Taron gaggawa da ministocin harkokin wajen ECOWAS suka gudanar jiya Alhamis a birnin Abuja ya ce akwai yiwuwar ƙungiyar za ta cire takunkuman da ta kakaba wa Nijar, yayin da za ta ci gaba da amfani da hanyoyi na diplomasiya domin shawo kan ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar da suka fice daga ƙungiyar. To sai dai jagoran taron na jiya, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya ce taron bai ɗauki wani mataki a game da ƙasar Senegal ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Muhammad Sani Abubakar.
Ba mu daddara ba, wannan ƙasashe da suka ce sun fita daga ECOWAS, mu a wurinmu 'yan uwa ne. Saboda haka muna ƙara jaddada ƙoƙari da za mu ci gaba da yi ta hanyar diplomasiya na shawo kansu. Akwai shawarwari na musamman kuma nan ba da kaɗan ba za a ga an fara aiwatar da su.
Cikin wayannan sulhu akwai batun cire takunkumi kan Nijar.
Duk cikin tattaunawa da muke yi muna jaddada zancen cire takunkumi, kuma so ake yi su ma su duba su ga inda wasu abubuwa da ya kamata su yi domin a samu rangwame su ma su ta ɓangaren su. Ita Senegal an tattauna amma ba a sa shi cikin rahoto ba, saboda akwai ka'idan ECOWAS wanda dukkan abin da za a tattauna sai an sanarwa su ministoci da za su zo wannan taro kafin a tattauna. Sai kasance lokacin da aka tura wannan gayyata na wannan taro, wannan daga zaɓe na Senegal bai riga ya faru ba, amma mafi yawancin wanda suke ɗaki sun amince cewa ya kamata lalle ECOWAS ta ci gaba da jaddada mahimmancin bin ƙa'idojin dokoki na zaɓe da kuma tabbatar da cewa an yi zaɓen nan cikin lumana cikin gajeren lokaci.
Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya. Har yanzu a Najeriya, da dangin mutane 20, wato 62 kenan, da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Sabuwa da ke jihar Katsina sun roƙi gwamnati da kuma sauran jama'a da su taimaka domin kuɓutar da 'yan uwansu. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su, Haruna Abdullahi, ya ce ya kalli hoton bidiyon da 'yan bindigar suka fitar inda suke neman a biya diyar naira miliyan 100 kafin sakin mutanen. To sai dai ya ce ba su san inda za su fito da waɗannan kuɗaɗe ba.
Na kalli bidiyon, na ji ba daɗi. Tun 27 ne na wani jini. Akwai yadda na haihuwa ta ciki na, akwai 'ya'yan yaya na ƙwaya shida, akwai mata na guda, akwai matan yayye na guda biyu, guda biyu biyu a wurin. Sannan akwai kannai na guda bakwai a wurin. Yadda yaya na ce aka ɗaura mu aure, kaga dole wa'annan familin su ta kama su za su to da dangin uwarta kuma. Saboda haka yanzu wannan al'amari mu mun ban mu Allah, amma ko muna roƙon gwamnati ta sa hannu ta taimake mu. Gwamna ya yanda ya jajirce yake son a hito mana da wayannan mutane, mu ma muna roƙo, muna ƙara mai goyon baya ya taimake mu. Abinda suke nema a hannunmu, wallahi ba su ban mu mun yi noman ma da za mu kai masu wa'annan kuɗaɗen ba. Abinda suke tambaye ni, lallai ne na ba su miliyan 100, kowanne mutum miliyan 2 2. Sun rage man miliyan 6, miliyan 106 ne, mutum 53 ne manya a hannu.
Haruna Abdullahi, guda daga cikin iyalan waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wato a halin su kenan lokacin da suke kan hanyar kai amarya a jihar Katsina ta tarayyar Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin kwadago a Najeriya, NLC da TUC, sun baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin makonni 2 na ta sassauta tsadar rayuwar da ake fuskanta ko kuma su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Tsadar rayuwar 'yan Najeriya ta ta'azzara ne bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da cire tallafin man fetur, wanda ya haifar da tsadar kayan masarufi da kuɗin sufuri. Da suke bayani a birnin tarayyar Abuja, ƙungiyoyin biyu sun ce lokaci yayi da gwamnati za ta kawo ƙarshen wannan matsala ta tsadar rayuwa ko kuma a ɓullo mata ta bayan gida. Yanayin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ya ta gayyara iyalai da kuma hana yara zuwa makaranta da ƙara jefa rayuwar jama'a cikin baƙin talauci. 'Yan awaren ƙasar Kamaru sun ɗauki alhakin yin garkuwa da kuma kashe ma'aikatan gwamnati guda huɗu, ciki har da ɗan sanda ɗaya, a ranar Talatar da ta gabata a arewa maso yammacin ƙasar. Nasiruddin Muhammad na ɗauki da rahoto a kai.
Jami'an gwamnatin Kamar sun ce sojojin ƙasar sun yi nasarar kubuto da mutum biyu daga cikin waɗanda 'yan tawayen suka yi garkuwa da su, inda yanzu haka ake kula da su a asibiti. Garkuwa da kuma kisan mutanen ya biyo bayan zafafa hare-hare da 'yan awaran suka yi, inda cikin makonni 2 da suka gabata suka ɗauki alhakin kashe mutane fiye da 10. Gwamnatin ta ƙara da cewa 'yan tawayen sun yi garkuwa da wani babban jami'in gwamnati a garin Bamenda, Nicholas Congo Manchang, tare da wasu mutane biyar, ciki har da ɗan sanda, a hanyarsu ta zuwa birnin Kambe don halartar wani taro.
Shugaban ƙasar Paul Biya ya ba wa jami'an tsaro umarnin su gaggauta kwato waɗanda 'yan awaren suka yi garkuwa da su. Kakakin 'yan tawayen Christopher Achomban ya ce ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin da ya kuɓuta daga wannan garkuwa da ake kira Chofo ya yi nasarar tserewa ne ta hanyar fadawa wani rafi, yayin da mayaƙan suka gaza fitar da shi ne suka yanke barinsa jina-jina.
Harin ta'addanci masu kirarin jihadi a jamhuriyar Nijar ya halaka mutane tara a ƙauyukan da ke iyaka da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun farwa ƙauyukan Kabiya, Wambila da kuma Loji da ke jihar Tilaberi, inda kuma suka tafi da tarin dabbobi. Sai dai kuma sanarwar ta ce jami'an tsaro sun yi nasara wajen halaka 'yan ta'addar da dama tare da ƙwace makamai masu tarin yawa da suka kai harin da su. Gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani na fama da ayyukan ta'addanci da kuma faɗaɗar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da ke da kusanci da Alƙa'ida. To yanzu kuma sai batu kan ƙasar Senegal, inda gwamnatin Faransa ta ce ta damu matuƙa a game da rikicin siyasa da ya kunno kai a Senegal, bayan da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗage ranar zaɓe, sannan kuma majalisar dokoki ta tsawaita wa'adin mulkin sa da watanni 10. Ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné, wanda ke amsa tambayoyin 'yan majalisa a birnin Paris, ya ce fatan su shine Senegal ta ci gaba da kasancewa ƙasar demokuraɗiyya kamar da yadda aka santa a tarihi.
C'est une situation très préoccupante. Nous appelons les autorités à préserver la longue et solide tradition démocratique et à garantir l'ensemble des libertés publiques.
Wannan lamarin abin damuwa ne, saboda haka muna kira ga mahukuntan ƙasar da su tabbatar da cewa ƙasar ta dawwama a kan turbar demokaradiyya da kuma baiwa jama'a cikakken 'yanci da walwala.
Vous le savez, le gouvernement doit répondre aux aspirations légitimes de sa population et notamment de sa jeunesse.
Ya zama wajibi gwamnati ta riƙa sauraron buƙatun al'ummarta, musamman ma matasa.
Et je sais que nous partageons également ce point de vue.
A nan, zan ƙara jaddada muku cewa a kullum Faransa na goyon bayan abubuwan da mafi yawan jama'a ke so.
Le peuple sénégalais doit pouvoir population et notamment de sa jeunesse. Et je sais que nous partageons également ce point de vue.
Al'ummar Senegal na da damar zaɓen wanda suke buƙata a jagora kamar dai yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada.
Le peuple sénégalais doit pouvoir choisir librement ses dirigeants conformément aux règles de l'état de droit, de la démocratie sénégalaise, population et notamment de sa jeunesse.
Ya zama wajibi a yi zaɓe a cikin 'yanci da walwala. Da wannan zan ƙara yin kira ga mahukuntan ƙasar da cewa ya kamata ku shirya sabbin zaɓuɓɓuka a cikin gaggawa kamar yadda kundin tsarin mulkin Senegal ya tanada.
Et je sais que nous partageons également ce point de vue. Le peuple sénégalais doit pouvoir choisir. Et nous appelons les autorités à organiser l'élection présidentielle le plus rapidement possible, conformément à la Constitution du Sénégal.
Babu makawa dole ne Senegal ta ci gaba da kasancewa ƙasa ta demokaradiyya.
Le Sénégal doit rester démocratique.
Kalaman Stéphane Séjourné, ministan harkokin wajen Faransa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci dakarun ƙasarsa su kutsa kai cikin yankin Rafa na kudancin zirin Gaza mai cunkoson jama'a, duk kuwa da fara wata sabuwar tattaunawar cimma tsagaita wuta a birnin Alkahira na Masar a Alhamis ɗin jiya. Wannan umarni na zuwa ne bayan da Firaminista ya yi fatali da buƙatar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas ta gabatar. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna a Najeriya ya yi mana tsokaci game da tasirin da matakin zai iya yi ga ƙoƙarin da ake na samar da zaman lafiya a yankin.
Za a iya fahimta cewa shugaba Netanyahu a duk duniya shi kaɗai ya rage ya fahimci cewa wannan yaƙin ba za a ci gaba da shi ba. Ba don wani abu ba, ya fahimci cewa idan aka daina yaƙin nan, kusan shi shugabancin shi ya zo ƙarshe. Ga wanda ke bibiya za ga duk Asabar sai an mai zanga-zanga a ƙasar. Shi yasa yake ba da wannan umarnin cewa a ci gaba da yaƙi, sannan kuma a je Rafa inda mutane suka fi yawa, saboda a ga cewa yana ƙoƙari a ƙasa. Za mu iya fahimta cewa ai Rafa ɗin da ake magana ɗin nan, idan aka ce a je a bambin mutane a wurin ko kuma sojoji su ci gaba da yaƙi a wurin, gaskiya kusan za a kashe mutane fiye da baya ma. So shi yasa dole a bi a hankali kuma a jawo hankalin shi da cewa ci gaba da kashe mutanen nan da yake yi fa zai iya dawo mashi matsala. Wata ran kotun duniya za ta iya cewa a kama shi, ko kuma ba inda zai iya tafiya a duniya sai an kama shi. So abu ne gaskiya sai an bi sannu sannu. Ya kuma kowa ya san shi da dagiya wajen taurin kai, so shi ne ma zai haddasa mai fitina daga ƙarshe na gwamnatinsa.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Karfe wato 7 da mintuna 10. Shine Lokaci ne na labaran wasanni, kuma ga Abdullahi Isa ya shigo.
Rukayya, barka da warhaka.
Barka da asuba.
Eh, kamar yadda masu sauraron ke bibiya yau kusa da wata, kusan wata ɗaya kenan. Ko a jiya ma mun ɗauko zancen, za mu ci gaba da zancen ko in ce labarin. Kin san ana ƙasar Cote d'Ivoire inda ƙungiyoyi suke ci gaba da fafatawa, aski ya kusa zuwa gaban goshi. A ranar Asabar 10 kenan ga wannan watan da muke ci gobe idan Allah ya kai mu, Afirka ta Kudu za ta fafata da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a filin wasa na uku ba, a filin wasa na Ebimpe da ke birnin Abidjan kenan, a wasa na neman ko in ce gurbi na uku kenan. Ƙungiyar da kuma za ta yi nasara a wannan mataki za ta kasancewa ta uku bayan fafata da za a yi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu tsakanin Najeriya
da Ivory Coast, wanda a cikinsu ne za a samu na ɗaya da na biyu.
To ai baki san wani abin mamaki ba, kamar yadda muka ɗau a labaranmu na wasanni na jiya, ana ci gaba da fuskanta ko in ce samun mutane da ke fama da hawan jini.
Eh, ai ka san shi wannan labarin a iya cewa kamar abin takaici ne daga ɓangaren Najeriya. Mutane uku ne suka rasa rayukansu ƙwarai. An ce sabida fargaba da tashin hankali da 'yan kallo suka shiga lokacin.
A gurguje Rukayya, kafin mu je ga kyaututtuka da za a bai waɗannan ƙungiyoyi ko in ce ƙungiyar da za ta yi nasara, bar mu dan tunatar da masu sauraron ƙungiyoyin da suka kasance a wannan gangami. Akwai Cote d'Ivoire mai masaukin baki, akwai Morocco, akwai Algeria, Afirka ta Kudu, Senegal, Burkina Faso, Tunisia, Masar, Zambia, Equatorial Guinea. Baya ga Equatorial Guinea akwai Nigeria, akwai Guinea Bissau, akwai Cape Verde, Mali, Guinea Conakry da Ghana, sai Angola, sai Tanzania, kana Mozambique da Mauritania, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Gambia, Kamaru da kuma Namibia. Kin san za a yi cewa an samu kungiyoyi ko sabbin ƙungiyoyi da suka kasance, duk da cewa akwai wasu daga cikin su da suka taɓa samun tikiti na halartar wannan gasa.
Ai kana za a iya cewa ma sabbin ƙungiyoyin da kai kake magana a kansa sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, kamar Namibia. Sosai tana cikin waɗanda suka bada mamaki da
a wannan gangami. To a gurguje, a kyaututtuka da za a bai waɗannan ƙungiyoyi ko in ce ƙungiyar da za ta ɗare wannan kofi, Hassan ya ce mana sai lokaci sai zagaye na
Mai sauraro sai ya biyo mu da misalin ƙarfe 8 don jin ƙungiyoyin.